Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 13 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. An taka wasanni kamar da ka sani gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A wannan rana na Litinin, akwai wasa da zai gudana ƙwarai da gaske tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Leeds United a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ba za mu bar ko ɗaya a baya a cikinsu ba duka. Za mu ɗaure wannan, za mu sharhi akan wannan. Birnin Manchester shine inda hankalinmu zai fi karkata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da dole ne ka sani Arsenal sai ta shigo bayanin ko an ki ko an zo. Saboda duk inda aka zancen Man City yanzu haka dole ne Arsenal ta shigo cikin wannan zance, la'akari da yadda ƙungiyar ta Arsenal ta kwafsa City ta sa kansa a matakin lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka. Ko da ke za a ce suna kan hanya ne. In har suka samu nasarar doke Arsenal ƙarshen mako mai zuwa, wani zance ake na daban ƙwarai da gaske. Amma za mu dubi bayanai da suka shafi wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasarar warware aiki wa Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayan nan sai mu dubi karawar Man U. Duk da na ce zai wuya in samu sararin da zan yi wannan faifan bidiyo, amma ka san dama yanayi wani abun kana lissafin ka ne, Allah yana nasa. Sai na zo na samu kaina a matakin kwanciyar hankali da nutsuwa ƙwarai ku da gaske. Na gaya maka tun wajen ƙarfe 3 na rana ma babu abin da nake sai kallon ƙwallo kawai da na tasa a gaba. Ka kuwa na samu isasshen lokaci da zan yi nazari, zan yi duk tunanin da zan yi, kuma gashi ɗaki ne na gaya maka sai sanyi kawai, billahi lazi. Wallahi tallahi na gaya ma hankali na kwance, bani da wani damuwa, kawai sai dai in cire faifan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba. To dole ne za mu yi bayanai dalla-dalla dangane da wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan dole za mu tsunduma ƙasar Sifaniya, saboda a nan ne za ka ake shirye-shirye na maganar mai yin comeback. Birnin Barcelona bayanin kenan abin da yake laɓɓan magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya tare da duk wani da yake da alaƙa da ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya manya a daidai wannan lokaci guda biyu. Barcelona na zancen comeback, Real Madrid na zancen comeback. Abin da yake tafiya kenan yanzu haka a ƙasar Sifaniya. To za mu fara duba bayanan ne gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci dangane da shirye-shiryen jerin ƙungiyoyin guda biyu. Duk da akwai waɗanda tabbas sun yi bayanan da sun cancanci a yaba musu ƙwarai da gaske tare da ƙara warware bayanan da ya kamata mu yi a daidai wannan lokaci a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, wanda dukansu sun kasance magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan mataki bayan mataki, dalla-dalla za mu warware su a cikin wannan faifan bidiyon. Kuma me kuma ba za a bar ka a baya ba ko na minti guda, za ka san dukkan ababen da suke faruwa ƙwarai ku da gaske. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City karawanta da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge. Ka san me, tun daga mintin farko da aka sa ƙwallo a wannan wasan, da ina kallon mintuna 45 farkon nan, jikina yana bani idan aka dawo daga hutun rabin lokaci ne City za su ci wasan nan. Haka kawai nake ji a jikina haka. Ina kallon wasan duk da ina waya ne, ina kallon wasan ina waya, amma duk da haka jikina yana gaya min idan aka je hutun rabin lokaci aka dawo, a nan ne City za su binne Chelsea kuma za su samu nasara a cikin wannan wasa. Chelsea yanzu babu abin da suka iya gaya maka. Ba su iya komi ba, ka bar su da hayaniya kawai da shiririta da buga hankali sai surutu, Rosenior fito ta bayani shikenan, amma bayan nan ba wani takamaiman abu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa take da shi ta Chelsea yanzu haka take da shi wanda za ta ɗaga ta cewa duniya ga abin da muka ƙware a kai. Wallahi babu. Hayaniya ce kawai na ga maka. Wallahi tallahi ko amma ƙungiyar da na yi tsammanin za ta samu nasara a wannan kara tabbas ta same shi. Da aka je hutun rabin lokaci aka da anan ne lissafin ya sauya. 45 farkon duk ƙungiyoyin sun buga shi kamar ba wani cikakken kuzari ne a jikinsu, ba wani zafin nama a jikinsu gabaki ɗaya. Sai da aka dawo daga hutun rabin lokaci, City sai ta canja giya. Daga nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta gagara takawa da su ko na minti guda na ga maka. Wannan nasara yanzu shine tabbatar da cewar City ta ɗinke tazara zuwa tazarar maki 6 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Mako mai zuwa suna tare da wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a yaƙin neman lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kafin kuma daga nan sai a sani tazarar maki nawa ne zai rage tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu bayan wasan da za a murza a filin wasa na Emirates.
Ko in ce na Etihad kai, afuwan. Etihad za a je ai. Etihad za a fafata wasan. To a daidai wannan lokaci, a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City magoya bayanta a lokacin da ake taka wasa karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, magoya bayan suna buga ganga. Kaga wani ɗan wulaƙanci ma har da gora ya riƙe. Yana da alamar wato tambarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a jiki. Ka san ana ce musu su ne bottling company, su ne kamfanin, wasu ma ce musu ake kamfanin kwalba, wasu ma gidan kamfanin giya ake ce musu. Billahi lazi, saboda kawai su ne suka san yadda suke watsar da duk wani lissafi a ƙarshen kakar wasa, su sallamar da kofunan duka da suke ƙoƙarin lashewa. Kaga sun ɗauki hanya yanzu ba. Sun ɗauki hanya. Shi yasa shi ma wannan magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya riƙe wannan roban yana gwada cewa tabbas lokacin abin ya zo da ake buga wasan. Magoya bayan City akwai ganguna da suke buga suna cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuna kallo, Arsenal kuna kallo, abin da suke faɗa kenan. Abin da suke faɗa kenan a daidai wannan lokaci, wanda wannan ya nuna maka sabon imanin da tawagar City take da shi a halin yanzu gabaki ɗaya. Ba daga 'yan wasan ba, ba daga mai horaswan ba, har da magoya bayan sun yi imanin cewar lokacin lashe gasar ajin Premier ya yi, kuma suna ganin cewar tabbas yanzu an shiga sabuwar fafutuka na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yasa Jeremy Doku da aka kammala wasan ya ce tabbas ana nan gasar cin kofin Premier bata kammala ba, yanzu ne ma ake yaƙin neman lashe ta, kamar da ɗan wasan da ya zira ƙwallo a ragar Chelsea ya bayyana. Babana, City ƙwallon da suke buga yanzu shine ƙwallon da Arsenal take mafarkin buga, da wannan nagartan da suke nunawa a filin wasa, kuzarin da suke da shi, ƙwarin gwiwar da suke da shi, saki jiki da suke suna ball. Na gaya maka shine dukkan abin da Arsenal yanzu haka take mafarkin samu a daidai wannan gaba. Ba su da shi gabaki ɗaya. Babana, ka duba ɗan wasa Rayan Cherki irin ƙwallon da yake takawa. In baka manta ba, a faifan bidiyon da ya gabata mai horaswa Pep Guardiola ya zauna ya yi bayani dalla-dalla kan irin nagartan ɗan wasa Rayan Cherki. Kai ka san tun da Pep ya ce yaron nan ya shammace shi, to wallahi mayan yaro ne. Billahi lazi ya ce bai taɓa tsammanin nagartarsa ta kai matakin irin rawar da yake taka halin yanzu ba. Yace bai taɓa tunanin iya ƙwallonsa ta kai iya ƙwallon da yake nuna a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba. Kai ma ka san ya shammace shi. Kai ka san duk wanda Pep ya siya a baya son sa yake saka shi yana buga wasa daga mintin farko. Shi ba bai ci a su ba. Sayayyan City ne, su suka ga abin da suka gani. To kaga amfanin ka samu mutane wanda suka san ƙwallo kenan. Za a iya tafka muhawara, wannan ya faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa, amma kuma gaskiya guda ɗaya ce, nagarta kuma nagarta ne. Mahukunta sun kalli nagartar Pep bai gani ba. Gashi suka so yanzu Pep yana amfani da ɗan wasan kuma an ci riba ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Manchester City a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Kalli ɗan wasa Rayan Cherki ɓangaren tsaron baya ma wanda ba a yi tsammanin za su haɗe su samu haɗaka su taka rawa ɓangaren baya na City ba, su suke taka rawa halin yanzu. Khusanov ɗin nan ba haka ya ɗauki City ba. Magwahi na ga maka duk da gwagwarmaya da ya a karawa da Real Madrid yanzu ya ɗauki City, shi ma ya san me ake ciki. Kuma abin da zai burge ka shine ko a wannan tawagar na Manchester City ɗan wasan da manya ƙwararrun gogaggun Erling Braut Haaland, Bernardo Silva da shi da Rodri su ne suka sauya lissafi a halin yanzu, suka tashi suka tsaya. Kuma bayani shine a wannan wasa da suka murza da Chelsea a hakan ba dukansu ba wanda ya taka rawa wanda zaka gani ka ce gashi nan shine shagen ko shine mayan. Ai aka na maganar mayan dama ma Guehi ne za a magana. Sai Abdulkadir Khusanov, sai ɗan wasa Rayan Cherki ne ba da tallafin zar ƙwallo, sai Nico O'Reilly da ya zar ƙwallo, sai Jeremy Doku da aka dawo daga hutun rabin lokaci suka sauya lissafi kan wasan. To duk kaji kusan sabbin 'yan wasa na faɗa, ban ce Bernardo Silva ba, ban ce Rodri ba, ban ce Erling Braut Haaland ba. To abin da zai ba Arsenal tsoro kenan a wannan fafutukar da ake na neman lashe gasar ajin Premier yanzu haka. Ba su da irin wannan abin duka, ba su da shi. Ƙwararrun 'yan wasan bacci suke yanzu. Yadda ka san suna ganin kaman kakan wasan ta kammala ne gabaki ɗaya, shine matsalar da suke fuskanta a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Arsenal. Ni abin ma har mamaki yake bani na ga maka. Arsenal gabaki ɗaya sun kiɗime, sun ruɗe, lissafin su ya kwaɓe, ba su ma san me ake buga ba ko na minti guda a daidai wannan gabar. Ka duba a cikin sansanin City matashin ɗan wasa Nico O'Reilly. Nico O'Reilly wanda wannan ana iya cewa ita ce kakar wasansa ta farko cikakkiya a tawagar City, a tawagar farko na wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Tun da kakar da ta gabata ne fito ai. Kakar da ta gabata ne fito, amma yaron yanzu ya zama mayan da sai lokuta masu muhimmanci yake taka rawa, yana zira ƙwallaye, yana ceton Manchester City. Kai O'Reilly fa yanzu a wannan kakan wasan ya ba da gudunmawar ƙwallo 15. Wallahi da na ga abin ya bani mamaki, nake ƙwallo 15 ko ci fa. Wallahi ƙwallo 15 ba da gudunmawa, ko ba ƙarya ba ne. Ya zira ƙwallo 9, ya ba da tallafin zira ƙwallo 6. Wanda wannan ƙwallo 9 in baka manta ba akwai su kara da Newcastle United, Da ya zira ƙwallo biyu, akwai kara da Arsenal wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao da ya zira ƙwallo biyu, akwai irin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, akwai wani wasa ma a tsakani da ya zira wani ƙwallo, ƙwallon da ta kasance mai matuƙar muhimmanci ga wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wannan ƙaramin yaro ne a tawagar City, wanda hakan ya nuna maka irin ƙarfin tunani da Pep yake saka 'yan wasan na cewar a kodayaushe damuwarsa shine su taka masa rawa a mintin da yake buƙatar a taka rawa ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, su kuma kamar sakamakon da yake buƙata. Wallahi na ga maka, ka san akwai matakin da aka kai a fafutukar da ake yanzu haka da neman lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Muna bayanin City in babu ɗan wasa Erling Haaland lissafin sai a hankali. Erling Haaland in ba zira ƙwallo abubuwan sai a hankali. Wallahi yaron nan yanzu Nico O'Reilly ya sa an manta da wannan bayani. Shi kaɗai yake zira ƙwallon, ina gama gaskiya. Shi kaɗansa yake zira ƙwallayen, ya ɗauke nauyin zira ƙwallayen gabaki ɗaya akan ɗan wasa Erling Haaland. Suna masa irin ko ka ci ko baka cin nan ba ne babu ruwanmu, duk abin da kai daidai ne. Haka suke tafiyar da al'amarin yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a halin yanzu sauyin da Pep ya kawo sauyi ne wanda ya ɗauke su, ya ɗauke su, ya tafi da su ga matakin tudun mun tsira, tunda idan ka duba tunda aka samu wannan sauyin karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, yanzu ana zancen wasanni da suka fafata ɗaya har guda uku da ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Sun doke Arsenal ɗin karan kansu 2-0, sun doke Liverpool ƙwarai da gaske da ci 4-0 makon da ya gabata. Gashi yanzu a ƙarshen wannan makon da muka kammala sun samu nasarar warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ci 3-0. Ɗan wasan gaba Rayan Cherki, Jeremy Doku, Anthony Semenyo da Erling Haaland mayu ne na gaya maka, kuma sun haɗu da mai horaswa Gwaska wanda ya san menene abin da ake ciki a daidai wannan lokaci. Bayani shine ko in ka duba zaka ga 'yan wasa ne wanda duk kullum lissafin su shine su tara abokan kara a gida kuma su hana ku fitar da ƙwallon daga ɓangaren tsaron baya ku shigar da tsakiyar fili. Damuwar su kenan kawai ba kada ya zama da cewa ƙwallon ku ta wuce wannan mutum huɗu na farkon. Kuma idan ka kuskura kai kuskure a ƙoƙarin fito da ƙwallon ɗaya daga cikin su ya ɗauka, ka tambayi ɗan wasa Moises Caicedo, kuskure ɗaya yayi Jeremy Doku ya hukunta su, shikenan ba ma wahala. To hatsarin da City take da shi kenan ɓangaren 'yan wasan gaba, 'yan wasa ne masu nagarta, dukansu mayu ne, idan su idan ƙwallo, idan su idan zare, sai dai ka ɗauko ta kawai ba wani ɓata lokaci na ga maka. Sosai ma kuwa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ana iya cewa ta ɗauki City a daidai wannan gaɓar la'akari da yadda abubuwa suke tafiya, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea su ne yanzu nake tausaya la'akari da yadda suke buga ƙwallo yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In ka kalle su ma sai su ruɗa ka su ma yanda ka san Arsenal haka suke. Wallahi na ga maka ba su ma san me suke ciki ba. Kakan da ta gabata sun karkare a mataki na huɗu a teburin Premier, ana iya cewar eh to kaga nan sun yi abin kirki a yi. Ya kamata a ce dama sun ci gaba da inganta kansu tunda sun samu nasarar karkare a mataki biyar kakan wasa na baya, ga sun yi na huɗu, kakan wasan nan ya kamata su taka rawa ko su kutsa na uku. To yanzu da alama dai kuma baya za a samu gaskiya, inda yanzu gashi an ba su tazaran maki gamsasshe, tazaran maki isasshe a wannan fafutuka da ake yanzu haka na wato danganawa cikin jerin ƙungiyoyi biyar na farko da za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Sai ma Chelsea suka buga wasan nan uku. Sun dai zo kawai sun cika ƙa'ida ne. Ƙa'ida suka zo suka cika gaskiya. Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya karkare bayanai gabaki ɗaya kan gwagwarmayar ƙungiyarsa a wannan wasan. Yake ko na minti guda ba su taka wata rawa ba a mintuna 45 na biyu, kuma ya bayyana cewa babban matsalar su ita ce dama ba sa iya mai da martani ga dukkan wani koma baya da suka fuskanta a lokacin da suke taka wasanni. Yace daga lokacin da City ta zira musu ƙwallo na farko ya sani shikenan magana ya riga da ya ƙare. Yace abu mafi muhimmanci kuma a koda yaushe shine idan aka zira maka ƙwallo na farko kana buƙatar mintuna 5 na gaba ka tabbatar da cewar ka riƙe wasan, ya zama da cewar ka zauna a cikin wasan baka fice daga cikin wasan ba gabaki ɗaya, a cewar mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Yace to ku kan ba za ku iya ba gaskiya. A ba za ku iya ba. Chelsea da ana zira musu ƙwallo ɗaya shikenan an dinga ci kenan na ga maka sai inda ƙarfin abokan kara ya ƙare. Kana ganin City nan yanzu sun karkare wasa suna ta ihu ana ba da ƙwallo, suna ta hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kawai na ga maka. Chelsea sun rasa abin yi, kansu ya kulle, har da Moises Caicedo suke ba da kyautar ƙwallo ana zira musu ƙwallo a raga. Mai horas da 'yan wasan Manchester City a nasa ɓangaren Pep Guardiola ya bayyana matuƙar farin cikinsa da tawagar 'yan wasansa suka dangana wato sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea filin wasa na Stamford Bridge suka doke ƙungiyar ta Chelsea da ci 3-0 a cewar mai horaswa.
Yace mintuna 45 na biyu na wannan wasan, mintuna 45 na biyu na wannan wasan, ya ce sun inganta rawar da suka taka sau 1000 a wato mintuna 45 na farko kamar da mai horo sun yi bayyana. Pep ya tabbatar da cewa tawagarsa tana ƙara ginuwa, tawagarsa tana ƙara ƙarfi, suna ƙara farfaɗowa, suna kuma ƙara tasowa domin ci gaba da yaƙin neman lashe mai gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya bayyana cewa makonnin da suke da su a halin yanzu bayan ficewa daga gasar cin kofin zakaru sun buɗe musu dama ne na tabbatar da cewa a kodayaushe suna cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, kuma suna da isasshen lokaci da za su yi atisaye, kuma kowane ɗan wasa yana da lokacin da Pep ɗin zai fahimtar da shi abin da yake buƙata daga gare shi a lokacin da ake taka wasa. Yace wallahi mun gani a filin wasa ba irin na su ba. Wallahi mun gani a filin wasa. Mun gani ƙwarai da gaske a filin wasa ɗan makonnin da suka gabata lissafi ya sauya gabaki ɗaya. Dangane da shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Pep ya bayyana cewar wasansu na farko a gasar cin kofin wato Carabao ta ƙasar Ingila babu mutum ɗaya da ya zuba kuɗinsa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Yace don haka wannan haka ya fi daɗi babu tsammani akan sai ce amma a wannan karan lissafi ya sauya gabaki ɗaya. Yace to ai kai ne goga, kafin mu sanin yadda lissafin zai kasance oga. Sai dai mun shiru mu ga abin da kawai za ka yi da wannan toga naka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na wato Manchester City ka afon a daidai wannan gaba. Ka dai ji bayani na ga maka. Ka ji yadda ake ƙwallo ba irin na sarkin yaƙin Arsenal Yusuf da suke kame-kame ba a kodayaushe. Ƙwarai ku da gaske Arsenal ka 'yan kame-kame ne yanzu. Wallahi na ga maka sun zama 'yan kame-kame kawai gaba ɗaya. Lissafin nasu sai a hankali. Su ma lissafin baya kai musu ko na minti guda. Ka san idan ana tsere, in ana gudu ana tsere ana gudu ana tsere, in an gaji wasu da ɗan tafiya za su ƙarasa a je bakin layi a haura, wasu za su ɗan ƙarasa dai suna tangal-tangal, wasu za a ƙarasar da su. To Arsenal in kaga ta ƙarasa wannan layin yanzu sai da rarrafe gaskiya. Da rarrafe za ta ƙarasa ko kuma da jadagindi in ji mutanen mu. Da abin da za ta ƙarasa kenan saboda da kanta kan a yanda ake tafiyan nan yanzu ba su da kuzari. Wasu lokutan ma in suna buga ƙwallo ba san me suke ba, to ta ina za su kai kansu ga matakin tudun mun tsira a haka? Ba zai yiwu ba. Na ga maka shi da kansa Mikel Arteta, shi da kansa Mikel Arteta ya bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ba ta nuna ko na minti guda za ta taka rawa kamar da ta saba taka ba a wannan kakar wasan kamar da mai koro sun yi bayyana. Da aka masa tambaya dangane da rawar da 'yan wasan su suke takawa ne, sai da ya shafa kansa ya shiru tukuna kafin ya kawo wannan bayanin. Yace baya so ya soki kowane ɗan wasansa a bainar jama'a, amma fa tabbas akwai wasannin da suke buga wanda kwata-kwata ba irin yadda suka saba taka wasa ba ne. Yace abin ma abin mamaki ne gabaki ɗaya yadda abubuwan suke tafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu haka tana gwagwarmayar zuwa kan ne da abokan karawa waɗanda ya zama da cewa sun yanke hukuncin ai wannan fito na fita su je su tare Arsenal a gida. Ka gane ai, in har ƙungiya ta yanke hukuncin yin wannan fito na fitan su je su musu wannan high press ɗin a turanci, shikenan wallahi shikenan. Ka gwada musu ba ka tsoron su ko na minti guda, to a nan ne ka gama da su ga maka sai abin da kace a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske. Abin da Bournemouth suka amfani da shi kenan, abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City suka amfani da shi kenan, abin da Southampton suka amfani da shi kenan, kai ma ka zage damtse kai amfani da shi sai ka ga ci riba. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, maganar da muke da kai shine a daidai wannan gaɓar dole ne su tashi tsaya. Me yasa nake maka haka? Saboda na gane kamar nauyin tsammanin da yake kan kafaɗunsu gaskiya ya musu yawa su ma. Nauyin ya musu yawa sosai. Yanzu haka neman taimakon kowa suke ba. Har magoya bayan su yanzu haka neman taimakon ku suke gabaki ɗaya na wani irin ƙalubalen da suke fuskanta a daidai wannan lokaci. Yasa shi da kansa Arteta ya buƙaci likitocin Arsenal da su riƙe wuta su taimake shi su da masa da ɗan wasa Bukayo Saka da shi da Martin Odegaard da Jurrien Timber. Yace to da irin wannan kayan da Benjamin White take kasa yana sayarwa kan ai dole ka nemi Jurrien Timber ya dawo. Wallahi na ga maka. Ka san wani lokaci dama sai an samu irin waɗannan raunukan zaka fahimci abin da yasa mai horaswa yake amfani da wani ɗan wasan baya amfani da wani. Yanzu mun gane abin da yasa baya son saka Benjamin White. Wallahi daga White kawai ya kasa kaya sayarwa yake kawai ana ta saya ina gaya maka. Wallahi ya kasa kaya karansu da Southampton ya sayar da riba, karansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu wannan wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Bournemouth ya kasa shi ma ya sayar har da riba ina ga maka muka ci. Yan adawa ne suka ci riba. Yan adawa ne suka ci riba. Ina ni ko menene sunansu wannan ɗan Maiduguri ne ma ni kuwa, ko ɗan Yobe ne ko ɗan Damaturu ne, wannan ɗan Madrid ɗin mana ɗan duniya bana shi ne yake wa Arsenal baki ina ga maka shi ne shi ya san me yake ku kama shi wallahi. Wallahi shi za ku kama, ni ba ruwana.
Yawa shi ne yake zira ya je yi bayanin sa, wasu addu'o'in sa, ya kira lokacin da ake buƙatar su taka rawa, shikenan sai ya rufe musu ido su gagara yin komai. Mun sani ai, ba mu sani ba ne, kawai muna yin shiru ne. Kai, a daidai wannan lokacin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wacce take shirin tunkarar Leeds United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasa da za su murza a ranar Litinin ɗin nan, la'akari da cewar tabbas ƙungiyar ta Manchester United za ta dawo fagen daga bayan kwanaki 24 tana hutawa a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da misalin ƙarfe 8 za ta tunkari Leeds United a filin wasanta na Old Trafford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasan da mun shiri a kansa sai mun sake ne, ba za mu koma baya ba gaskiya. Akwai dai wasu kalaman Bruno Fernandes tare da bayani kan fafutukarsa na shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko, yaƙin neman lashe, wato yaƙin shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, me za su lashe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta yi kunnen doki 1-1. Ƙwarai ku da gaske, wasanta da Nottingham Forest ba 1-1 suka kammala shi. Liverpool yanzu haka bayan nasarar da ta samu, tazarar maki 3 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Manchester United a daidai wannan gabar. In suka samu nasara kaga ya koma tazarar maki 6. Chelsea an doke su. Ƙwarai ku da gaske, a wasan da suka murza ba Chelsea an doke su. To yanzu haka in Man U ta yi nasara za ta ba da tazarar maki 3 Aston Villa, tazarar maki 6 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, tazarar maki 10 wa Chelsea. Maki 10 wa Chelsea. In har Man U ta yi nasara a wannan wasan, ita ta tabbatar da gurbin ta gaskiya. A ta tabbatar da kai tsaye ta samu tikitin da ba wani dogon zance ba. Ta riga ta samu tikitin ta, sai dai ta yi yaƙin karkarewa kawai a cikin mai watakila jerin ƙungiyoyin na farko ta samu na uku ko na huɗu ko na biyu, shine abin da za ta yi yaƙin nema kawai. Amma daga zaran ta samu nasarar doki Leeds United, duk wani zance na maganar me na maganar dangana gasar cin kofin zakaru ya zo ƙarshe, sun riga sun samu wannan tikiti gabaki ɗaya. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bruno Fernandes, a daidai lokacin da suke shirin tunkarar ƙungiyar ta Leeds United, ya yi ta bayanai wa manema labarai ta gabas da yamma, kudu da arewa gabaki ɗaya. Bruno Fernandes, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya bayyana cewa a duk lokacin da ka zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tsammanin shine za ka lashe gasar ajin Premier tare da wannan ƙungiya, kamar yadda kaftin ɗin ya bayyana. Yace mutane za su yi tunanin cewa ka tafi Manchester United ne saboda kuɗi, ka dangana ƙungiyar ne saboda ka samu wani babban kontragi mai girma. Bruno Fernandes ya bayyana cewa tabbas shi abin da ya sani shine a duk lokacin da ka dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, lissafin shine kawai yadda za a yi ka lashe kofuna, kamar yadda kaftin ɗin ya bayyana. Yace to ai kai ba irin kowa ba ne, matsalar kenan. Yace kuɗi suna ko ina. Abin da Fernandes ya faɗa kenan. Yace kuɗi suna ko ina, babu ƙungiyar da bata da kuɗi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace amma murza leda wa Man U shine abu mafi muhimmanci a gare shi, shine abin da yake gani mai matuƙar tasiri, kamar da Fernandes ya bayyana, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ba nan ne damuwa na ba. Wannan bayanin nasa ba wani dogon zance a ciki, gaskiya ne. Kowa yana da kuɗi, amma a da tsammanin a Man U shine in ka je gasar ajin Premier nan kan zaka lashe ta tare da baba mai furfura na ƙungiyar ta Manchester United Sir Alex Ferguson. To Fernandes a daidai wannan lokacin ya bayyana cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United in har tana son taka rawar gani kamar da take taka halin yanzu, to tabbas tana buƙatar ta taka shi ne a gabaki ɗaya kakan wasa, ba wai wani ɗan takaitaccen lokaci ba. Yace abin da suka rasa shine wannan taka rawar gani akai-akai ɗin, kamar da kaftin ɗin ya bayyana. Ƙwarai ku da gaske, ya ce wannan taka rawar gani akai-akai ɗin shine abin da suka rasa gabaki ɗaya. Abin da ya bayyana kenan, ya ce don haka kowane ƙaramin bayani yana da matuƙar muhimmanci, kowane ƙaramin lissafi yana da matuƙar muhimmanci in dai har kana da yaƙinin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakar wasa, kamar da Fernandes ɗin ya bayyana. Yace to kaji inda gaskiyar zancen ya fito. Sun rasa wannan bayani na maganar taka rawar gani akai-akai ɗin gaskiya a cikin sansanin Man U. Bayan shi sai waye ne ɗan ƙwallon ne kam? Bayan shi babu wani wanda yake buga maka ƙwallo mako bayan mako, yana taka rawar gani, yana ba da tallafin zura ƙwallo, yana zura ƙwallo a kansa, ba sa yi. Maganar gaskiya, Fernandes ɗin shine shegen a kodayaushe, Fernandes ɗin shine mayan a kodayaushe da yake tashi yake tsayawa ya zura ƙwallo a raga, ya ba da tallafin zura ƙwallo, ya tallafa ƙungiyar ta kai ga matakin da bata lissafa kaiwa ba ma gabaki ɗaya. Bruno ne kaɗai zai yi maka wannan abin a cikin sansanin Man U. Bayan shi sai waye ne? Sau su Casemiro ne da sauƙi, amma matsalar shekaru sun ja ne. Casemiro tun yaushe yake ball? Shekara 10 ma da ya wuce Casemiro yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ana fafata tare da shi. Shekara 10 da ya wuce 2016 ne an shiga matakin wannan lashe gasar ajin wato zakaru ta nahiyar Turai da Madrid ɗin suka dinga yi.
To lokacin ma Casemiro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, balle yanzu. Yanzu kai ma ka sani duk wanda ya shekara 10 yana buga ƙwallo a matakin da Casemiro yana buga, aikin shekarun sun ja kuma ƙafafuwar sun tafi. Sai dai gogewa ɗan bala'in nan. Gogewa kan da iyawa da nazari, kamar musu irin waɗannan, wallahi sun fi ka sanin duk abin da ake ɗan bala'in nan. Shegu ne wallahi na ga maka. Irin su Casemiro kenan a daidai wannan gabar. Kai, za mu jira mu ga karansu da Leeds United inda zai kasance. Yanzu mu je gasar cin kofin zakaru kawai. Akwai bayanai a cikin sansanin Real Madrid, akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gabar duka za mu tsunduma mu ji shirye-shiryen jerin ƙungiyoyin guda biyu. A wannan karan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suka yi bayani a ɓangaren comment section duk sun burge ni gaskiya. A sun burge ni wallahi, waɗannan mutane ne wanda suka kasance suna bibiyan shafin nan kuma sun fahimci menene abin da ake bayani akai kullum. Ƙwarai ku da gaske sun gane cewar ƙwallo ba hayaniya ba ne, ba hauragiya bace, ƙwallon lissafi ne ake a cikin kai ake ba da bayani. Dole zan ɗauki lokaci in jinjina wa Musa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Ka san shi ɗan Madrid a kodayaushe sai ya saka Madrid a gaba. A bayanin da ya ce wai in dai har ka je Madrid to ana tsammanin za ka ninka iyawarka ne. Abin da ya faɗa kenan, kowa haka bayanin yake. Magana ta gaskiya kenan. A duk lokacin da ɗan ƙwallo ya je Real Madrid za a yi tsammanin dole zai ninka iyawarsa. Kuma ka san me ya faɗa burge ni? Yace lokacin da mai horaswa Xabi Alonso ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a wannan lokacin Kylian Mbappe ya taka rawa a ƙungiyar. Yace amma yanzu ƙwallon ta sauya. Ƙwallo ne wanda da ake wa Mbappe, yanzu kuma kowa yana buga ƙwallonsa ne a ɓangaren kowa ya ba taka rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar yadda ya bayyana. Yace kuma in har ya zama da cewar tabbas wasa an fara ta da Vinicius Junior to akwai damuwa, sai dai a bar Kylian Mbappe shi kaɗai. Ni tambayar da nake da shi a wannan wurin shine ko ni kan lokacin da Alonso ke Madrid ɗin nan ba da Vinicius ɗin ake farawa ba? Da shi ake fara. Kuma a hakan Mbappe sha duk waɗannan ƙwallayen da ya sha ɗin. Ka san me bambanci shine ko yanzu mai horaswan da ake da shi lissafinsa bata kai na Alonso ba. Maganan kenan kawai. Alonso shi ya san yadda ya tafiyar da ƙungiyar saboda ya gane akwai guraben da yake buƙatar a inganta masa su. Akwai ƙorafe-ƙorafe, akwai gwagwarmaya a wurare daban-daban. Akwai ƙofofin da yake so a cike masa saboda ya gane a buɗe suke. Kuma ba zai samu a cike masa waɗannan ƙofofin a kasuwa guda ba. Shi yasa ya ɗauki Mbappe ya mai da shi kamar shi ne bindigansa da harsashinsa gabaki ɗaya. Sai ku masa aiki tunda shi ya iya zira ƙwallo, maye ne, sai ya zira ƙwallon a raga. To bayanin kenan Musa, ba wani dogon zance ba ne gabaki ɗaya. Ka riga ka kammala bayanin wannan maganar da kai na ƙarshe na cewar maganar fara da Vini ne, lissafi ne kawai abin wallahi. Ba wani dogon zance ba ne, kawai lissafi ne. In dai mai horaswan ya san yadda zai tafiyar da wasan, ya san ɗan salon da zai kare dabarar wasan da zai ka, sai kaga duk sun buga cikin kwanciyar hankali. Duk da na sani akwai rashin daidaito, amma Alonso ya ɗan sama kansa daidaiton. Kuma kaga duk da haka shi ma a wannan lokacin yana ajiye Vinicius a benci, yana cire shi a wasanni da yake buƙatar sauyi wani lokaci, yana ɗan lallaɓa mintunan nasa, yana rage mintunan da yake taka a wasa. A yasa suka fara samun matsala sosai ma kuwa. Amma kuma ga wanda yake kama sakamako, wanda baya kawo sakamako ai sai ya zama ɗan kallo tsakani da Allah dai. Billahi lazi kuwa. Akwai Bashir Lawan Abubakar wanda tabbas shi ma bayyana cewa irin bayanin da ne irin bayanin da ya abokinsa kenan dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma tabbas ya jinjina wa rawar da Mbappe ke taka tare da tabbatar da muhimmancinsa a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi kuma ɗan Kunu Salisu mai mutumin Ibrahim da Hakin Dakata kenan. Ɗan Kunu cewa ya ka san me Florentino Perez ne matsalan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, nace rikicin cikin gida ne ba ruwanka. Ni da a zuciya na faɗa haka nace rikicin cikin gida ne ba ruwanka. Ka faɗi me? Wa ya aike ka? Akwai kuma Salim. A bayanin da Salim ya yi, ya ce ana neman mafita. Abu na farko shine a cefano Adam Wharton, a cefano Vitinha, a sallama ɗaya daga cikin Kylian Mbappe ko Vinicius Junior, sai a kawo Michael Olise. Yace ka ji ɗan Madrid da tsammanin sa, ga ɗan Madrid kuna da hatsari wallahi, kuna son kanku da ka ji ba. A saya masa Michael Olise, a sallami Vini ko menene sunan shi Kylian Mbappe, sannan a kawo Vitinha da Adam Wharton. Ka san me? Allah in ka sai Adam Wharton baka buƙatar wata Vitinha. Da wannan yaron da ya guji tashin ba wallahi in ka sai Viti, in ka sai me sunan shi Adam Wharton ko shikenan. Ka manta da kowa kawai. Matsalan ka kashi 95% ta ƙare. Za ka ce na gaya muku dage ku sai shi ku gani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da take shirin tunkarar Real Madrid a halin yanzu ta kafa tarihi a daidai lokacin da 'yan wasanta suka yi ta jawabi dangane da shirye-shiryensu na tunkarar ƙungiyar ta Real Madrid. Bari ku ga wasan nan da bayan yadda Mbappe zai da su, ku jira ku gani. Za ku ce na gaya muku. Jamal Musiala ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Bayern Munich ya bayyana cewar Za su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar da shi ma Joshua Kimmich, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin, shi ma wanda ya tabbatar da cewa gwagwarmayar da suka yi a kara da Girona wani zance ne na daban. Abin da ya faɗa kenan, ya ce in har suka zo gasar cin kofin zakaru, tsammani shine za su inganta yadda suke taka rawa. Yace to kai ma ka bi sahun mutanen da suke bayanin kenan. Yace dan haka babu wata maganar ɗaga gaba. Bayern Munich ita ɗin ma a ɓangare guda ta kafa tarihi a ƙarshen makon da ya gabata, inda ta zama da cewa ita ce ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya zira ƙwallo a kakan wasa guda a tarihin wannan gasa gabaki ɗaya na Bundesliga. Ta zira ƙwallo 105 yanzu haka. 105 a tarihi ƙungiyar da ta fi zira ƙwallo, ƙwallo 101 ta zira a wasan da ta murza a kakan wasa guda a kakan shekarar 1971 zuwa da 72. Yanzu bayan ta zira ƙwallo 105 a wasanni 27. Kamfani shi ma dai wani abu wani lokacin yana wasu abubuwan sai baka mamaki, saboda ta za ku dinga cin irin waɗannan mahaukatan ƙwallayen. Kylian Mbappe an bayyana cewa ya rasa atisaye a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma dai tabbas zai kasance a shirye domin tunkarar Bayern, dan ya je ɗakin jinya ne an duba fuskarsa, raunin da ya samu, kuma ana ganin karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin wasa na biyu za a saka masa mask. Ka san mask ai, wanda ake ɗan rufe masa fuskar nan da shi. Za a tallafa ciwon nasa ne a rufe masa shi gabaki ɗaya. Yace nagode Maxman, ƙwarai ku da gaske. Ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa za ta dangana birnin Munich a ranar Talata mai zuwa da misalin ƙarfe 10 domin tunkarar wasansu na biyu ƙwarai da gaske a gasar cin kofin zakaru. Real Madrid an bayyana cewar a daidai wannan lokaci 'yan wasanta sun shirya fita da dukkan abin da suke da shi domin yaƙar wannan wasan gabaki ɗaya. Sun shirya fita da duk wani abu da yake hannunsu domin ganin cewar a ƙarshe sun samu nasara a ciki, don sun sani ba su da wata ƙofar kuskure ko na minti guda a wannan wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace to ba haka, tunda sun san ba su da ƙofar kuskure, dole su fita da kayan aikin su, amma kuma kar ka je a garin fita da kayan yaƙi baka tare da kyau ba a tare maka. Kaga ko an tare maka sai dai fa abin da ka gani. To da na ga bayanin Madrid suna shirin dawo da Toni Kroos, na ɗauka za su ba shi haƙuri ne ya ɗauko takalmansa da ya jingine ya dawo fagen daga. Amma yanzu an ce so ake a dawo da shi cikin matakin mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda ƙungiyar tana nazarin ba shi wannan contract yanzu haka na ganin ya zama ɗaya daga cikin mahukunta a wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuna son ci gaba kenan. Irin su Kroos masu ilimin ƙwallo su ne za su zo kawai su ceto ku daga irin wannan ƙalubalen. Su ne za su zo in dai har za su yi magana a saurare su, za ku fito gaskiya. Amma coach in kuka bashi da yana da ilimi shi ne, ba irin Abaluwa ɗan benci ba ne da Allah. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya bayyana jin daɗinsa 100% dangane da rawar da jerin 'yan wasansa suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ina karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, musamman waɗanda suka zira ƙwallaye. Ya ji daɗi irin rawar da Ferran Torres ya taka, ya taɓa zare har sau biyu. Ya ji daɗi da Lamine Yamal ya zira ƙwallo. Ya ji daɗin rawar da ɗan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ta shi ma Barcelona ya taka tare da zira ƙwallo a wannan wasan. Yace don haka ƙwarin gwiwansu zai bunƙasa. Maganan gaskiya kenan, ina gani ma na wannan magana. Ƙwarin gwiwa dole ne ya bunƙasa. Ƙwarin gwiwa dole ne ya ƙaru. Ɗan wasan gaba ai kuskuren ka shine ka bari ya zira ƙwallo a raga. In dai har ya zira ƙwallo a raga, to tabbas ƙwarin gwiwarsa dole za ta ƙaru. Dole ya samu ƙarin ƙwarin gwiwa, musamman ma a halin yanzu da suke shirin tunkarar wasa mai matuƙar muhimmanci. Amma kana da labarin Ferran Torres wai shine ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a gasar cin kofin La Liga wa Barcelona. Kai, ya kamata mu zauna mu yi nazarin yadda aka yi Barcelona suka lashe wannan gasar ba tare da ɗan wasan gaba mai zira ƙwallaye da kyau ba. Ferran ɗin nan tsabaragen shirmansa, akwai lokacin da ina ga an buga wajen wasa 20 ma bai ci ƙwallo ko ɗaya ba. Wallahi tallahi, amma duk da haka wai shi ya fi kowa zira ƙwallo, na da ƙwallo 14 a gasar cin kofin La Liga a wannan tawagar. Kuma haka suka lashe gasar. Rikici kenan. Yanzu ya zira ƙwallaye 61 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a jadawalin 'yan wasan da suka fi zira ƙwallaye. Ya sha gaban Johan Cruyff. Ya sha gaban Johan Cruyff, nace kan bala'i, gaskiya ɗebo ta da zafi. Ya sha gaban Johan Cruyff da ƙwallo 61. Nace to fa, ka san 'yan ƙwallon zamanin da waɗannan lambobin yawanci duk ba damuwarsu ba ne, da ba lambobi ake bi, wallahi iyawa ne. Irin zaka ji tsofi suna gaya maka iyawar ɗan wasa irin Ronaldo Luis Nazario, wanda ya san yadda ake zira ƙwallaye, kuma kaga bai sha ƙwallo da yawa ba saboda raunuka da ita fama da shi, amma bayanin sa ake saboda maye ne. Za a gaya maka Ronaldinho ya ɗauki ƙwallo ya yanki jama'a, su Robinho za a ce maka ya je Madrid ya yi ta leƙo ba. Yanzu mu ba ruwanmu, yawwa, ku ne kuke yin wannan, ku tsofi, ku ba tsofi ba ne, mu yara ne, ana ce mana Gen Z. Yawwa, kai ka sa mana ƙwallo kawai, ka ba wa Yamal ƙwallo ya yanki ya sha, shine kawai damuwar mu.
Ko ka ɗauki ƙwallo ka ba Mbappe kawai zira ta a raga, ko ka saro ƙwallon Ronaldo dasa ta daka. Shine damuwar mu, ba a tsaya ta wani dogon yanke a kai da Allah. Me za a yanka? Yankiyarka shine zare. Yanzu ba a cika samun mayan 'yan ƙwallo irin masu yankan nan ba, shi yasa ake yaba su Lamine Yamal, su da aka samu suke taka irin wannan rawa. Yanzu sai ka ji wani ɗan Madrid ya zo ya ce ban ce Vinicius ba, to na faɗa. Irin su Vinicius, tunda kun ci ai cancanci ya lashe kyautar Ballon d'Or, Wolves ne. Wolves ne, ya Wolves ne mana. Wolves ne. To su ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗakin canja kayansu an bayyana cewa suna da cikakkiyar ƙwarin gwiwar cewar wannan comeback ɗin ba za a yi ta a birnin Madrid filin wasa na Wanda Metropolitano a ranar Talata mai zuwa. Sosai ma kuwa, eh, suna da wannan shirin. Ka san Diego Simeone da yake ɗan duniya ne, ka san me ya ce? Yace yana da wani shiri kuma ba zai canja ba, kuma bai canja ba, kuma ba zai canja ba. Nace Allah ya biya. Wallahi na gaya maka abin da ya faɗa kenan. Yace yana da wani shiri, bai canja shirin ba kuma bai canja shi ba. Nace to bari ne mu ga Talata menene wannan shirin. Amma bayanin Flick ne fa. Allah da gaske bayanin Flick ne. Yanzu kaga bayan wannan sakamakon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta samu, an bar ta ne a tsakanin tainan ne ko tainan. Saboda me? Saboda in ka zauna ka dubi wasan, sakamakon da suke da shi a hannunsu bai kai a ce ya yi tsayin da idan suka kwanta a gida Barcelona ta kai hare-haren ta zira ƙwallo, za ta iya zira ƙwallo fiye da biyu ta mai da wasan ɗanye gabaki ɗaya. Idan kuma suka ce za a yi fito na fito, kai ma ka san wa zai nasara ai. Ba sai na gaya maka ba. In dai har fito na fiton za a yi, to yanzu me ya rage wa Diego Simeone shine shin menene abin da zai za su zauna a gida ne ko za su fito ne? Bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kuma ka sani duk tsiya Barcelona gida za ta bari, amma billahi lazi ba za ta taɓa yadda ta je filin wasa na Atletico Madrid ta taka irin wasan da ta taka a Camp Nou ba. Ko Rufa'i yana nan ko baya nan, dole ne Lamine Yamal ya sani ya tashi ya tsaya. Ba sai ya jira wani ɗan shirme Marcus Rashford ko wani Ferran Torres ɗin banza sun kwakwafsa, a'a. Daga ita ne ko ba wani dama ya sa a ransa. In har damar nan ta tafi shikenan. Gashi an kawo wani alƙalin wasa, wai alƙalin wasa ne daga ƙasar Faransa, Clement Turpin. Eh, alƙalin wasa ne wanda shine zai alƙalanci karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Atletico Madrid na biyu a filin wasa na Wanda Metropolitano. Alƙalin wasa ne wanda a wasanni biyar da ya alƙalanta na Barcelona, nasara biyu kacal suka samu a waɗannan wasannin a gasar cin kofin zakaru. Na gane alƙalin wasan fa. Na kalle shi ma a Ligue 1 ne ko lokacin yana hura karawar kamar Monaco da Olympique Lyon ne ko Olympique Marseille ne. Na dai kalli wani ɗan wasa har na ji mamakin ganin sa a wurin ba. Sosai ma kuwa, amma ba damuwa. Allah ya kai mu ranar Talata mu ga me za mu iya cewa dangane da wannan wasa tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai dangane da harkar ƙwallon ƙafa ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai anjima.